Me ra'ayinka dangane da dokar da gwamnati ta kafa na hana hawan mashin daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 6, wanda dokar za ta fara ne daga yau?
To amma mi ban ga dalilin da zai sa a cikin wannan doka ba ya zamanto a ce an ware wayansu ɓangare daban, an ba wayansu ɓangare.
Saboda haka kaga za ta shafi tattalin arziki.
Ba wani bambanci.
Da gani ina ganin gusa da abin nan zuwa ba ma 10 ba, ko da 9 ne, ko da ƙarfe 9 ne, don taimakawa jama'a.
To amma inda za ta taimake mu, mu ma za mu ba ta goyon baya 100%. A kai ko da ƙarfe 10 ne. To ka kowa lokacin da duk 10 za ta karato zuwa 9:30 zuwa abin da ya kai 10, kowa abin da Allah ya bashi sai ya haƙura ta gida.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na ra'ayoyi daga titi, inda za mu shiga cikin gari domin jin ra'ayoyin masu ta'ammali da ababen hawa babur akan dokar da gwamnatin jihar Katsina ta kafa, wadda za ta fara aiki da yau a yau, na hana zirga-zirgar babura daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan shiri, kar ku manta, yana zuwa maku ne kai tsaye daga gidan talabishin na Katsina Post, sai kuma ni mai gabatarwa Abdulbasir Muhammad Yaro Malumfashi mai ɗauke da shirin. Sai ku biyo mu don jin ra'ayoyin mutane yadda zai kama.
A taƙaice magana zan fara iya yi yanzu kamar haka. Na farko dai, ita wannan doka ta zo. Eh, hakikanin gaskiya in aka kafa doka ba ka da yancin zaka ce bata ma ba a matsayinka na talaka, inda talaka ake ma doka. To amma mi ban ga dalilin da zai sa a cikin wannan doka ba ya zamanto a ce an ware wayansu ɓangare daban, an ba wayansu ɓangare. Magana Allah, din abin hawa abin hawa ne. Yawa, ba wani wanda zai ce yana da adadi, wani a ce wannan bai da adadi. Yawa, kuma akwai uzurruka masu zuwa yau da kullum. Yanzu ka ga misali, kamar aka ce ƙarfe 7 ta ma kana nesa, ya kenan? Can za ka bi mashin ɗin ka taho ƙasa ko kuma ka hau abin hawa ka taho? Ka ɗaya kenan. Kuma in ka auna, wani matafi ne zai iya tafiya wani gari da mashin ɗin shi, lokacin da zai dawo 7 ɗin za ta harba daidai ko yana wani ɓangare can, ya zai yi nan gurin? Kaga nan ma matsala ce. Akwai kuma rashin lafiya, akwai yawan matsaloli suna da yawa irin wayannan. Kuma an tsallake wayannan din a ji a dawo, kaga misali akwai faci, akwai larurai, duk wayannan ya za a yi da su, alaji? Eh, kuma in ka auna akwai dattijan mutane wanda su sana'an nan ta esrat ba su yin ta da rana saboda ba a hawa sai da dare. Yanzu kuma wannan za ka ya su, kaga sun dawo da rana, wulakanci ya su ta gani. Kuma akwai wanda ga ma'aikacin gwamnati ne, amma mi dan albashin shi ba wani ba ne. In aka ba shi, kaga akwai yaya, akwai mata, akwai yan uwa da amunan arzika da iyayen shi, dole he ya goya da wannan a caɓai, kuma ta dare yake yi shi, kuma wannan ya zai yi?
Me kiran
Fata na gwamnati ne yanzu ta duba wannan doka yayin ta kafa ta. Akwai masu ƙananan ƙarfi, yawa, amma mi shi wannan doka da aka kafa ta, ai mu mun san din abin da gwamnati ta kafa na ci gaba ne, kuma tana yin shi ne dan gaba ba dan baya ba, saboda baya ta wuce. Amma muna duba, muna kira ga mai girma gwamna ya duba wannan doka da idan rahama ga masu ƙananan ƙarfi. Kuma mun an ce an kafa doka, kaga ba mu san adadinta ba. Ƙarshe za ta yi tsawon lokaci dan wani adadi aka fidda mata, aka ja mata layi, ba mu iya gane tunda ba mu ji an faɗa ba. Shi sa muke roƙon Allah, muke roƙon mai girma gwamna ya diba mana wannan lamari a ɗan sassauta mana, ko da zuwa ƙarfe 9 ne. Yawa, ko ƙarfe 9 aka kai mu, mun ɗan tsarauta laura, saboda wancan gwamnatin ta wuce kaga 9 ta kai. Amma me 9 ta harba daidai, ko me kake yi ko ina kake, in ka harba ka auna ka gani, 8 zuwa 8:30 ka gabato gida. To amma yanzu wani lokaci ne Allah ya kamu, ana iya canza wayar, tana iya juya juya, ka ga 7 ɗin ma ta yi ba a yi magarba ba.
Gaskiya ne.
To ka gani, shi kuwa wanda bai da agogo, 7 ɗin ya ta ya shiga ma 8 bai ma san an yi ba. To yasa nake roƙon mai girma gwamna ya diba wannan lamari a matsayin mu na mu yan acaɓan jihar Katsina, a tausaya mana. Mun san dama mai tausan ne, mai jin kan ne, ya agaza mana, ya duba, ya san abin da za a yi. Allah, muna roƙon lamani ko ƙarfe 9 ya kai mu.
Me ra'ayinka dangane da dokar da gwamnati ta kafa na hana hawan mashin daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 6, wanda dokar za ta fara ne daga yau?
To jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wato kwan jama'a da birni da ƙauye, muna masu taimakar don abin da kuka ga gwamnati ta faɗa. To don Allah abin kada ya zama fushi ga jama'a, abin mutane su tsaya su fahimci abin da gwamnati ta faɗi. In alkhairi ne, kowa ya ce Allah ya sa alkhairi. In wani gyara ne, a je a nemi alfarma ga gwamnati da Allah ta taimaka a yi jama'a wani sasanci wanda za su samu wannan ɗaukaka.
Ni a matsayina na mataimakin ciyaman na Ƙofar Ƙaura unit, to roƙon da muke, muna ganin wannan gwamnati dai gwamnati ce mai adalci, gwamnatin talakawa ce, kuma duk abin da za ta yi tana dibawa ta ga ainihin me ya kamata ta talaka wanda talaka zai yi marhabin dalale da shi. To ni ma roƙon da nake yi, muna roƙo a taimaka gwamna, mai girma gwamna ya taimaka ya dibi lamarin da talakawa suke ciki. Mafi yawanci masu sana'a da babur talaka ne, kuma gwamnatin nan ta talaka ce. To muna roƙon arziki a taimaka mamu, a dibi girman Allah, a dibi yanayin da talaka suke, to a taimaka mamu wannan doka a ƙara mamu ita zuwa wani lokaci.
Wato abin da ke ra'ayina ƙwarai kon cewa 100% muna ba da goyon baya ga sha'anin tsaro. To amma abin da muke dan gani, jama'ar karkara da kan zo nan gudanar da abin ɗinsu, wasu sukan kai har isha'i ba su samu tafiya ba. Shi idan har aka ce bakin ƙarfe 7 ɗin nan, ababen hawan nan kurkura dai da wuya mai kurkura ya ɗauki mutane zuwa ƙauyuka. Akwai ma ƙauyukan da baki ɗaya ita kurkura ba za ta iya zuwa ba, kuma nan suke zuwa. To da haka ne ina ganin gusa da abin nan zuwa ba ma 10 ba, ko da 9 ne, ko da ƙarfe 9 ne, don taimakawa jama'a. Kuma ina fata jama'a za su bayar da goyon baya, kasi tunanin an yi ne don matsa musu, a'a, don kyautata rayuwarsu ne aka yi. Wannan shine tunanina.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, ita kam abin da duk gwamnati ta yi bisa kan talaka, ta yi shi ne don ceton rayukan al'umma, ko ba gaskiya ba? To alhamdulillahi, abin da muke fata, Ubangiji Allah ba da nasara kan abin da aka tunkara, don wannan ta'addanci da ake birni da ƙauye ya sha mutane kai, ko ba gaskiya ba? Mu kan munan ƙauyukan muke zaman ya haskare mu, dole muka dawo nan. Kuma shine wannan abin da ya addabi duniyar nan ko kuma ya addabi jihar nan, gwamnati ta duba ta ga abin ya damu al'umma, take neman ta maganin shi. To alhamdulillah, muna ba da goyon ba 100%. Sai dai abin da muke da buƙata, inda zai yiwu, to ta taimaki talakawa, saboda dukkan mu da ke neman abinci, wani zai iya fitowa da ranar nan saboda yawancin yawan abin hawa da muke da shi, kuma ga ƙarancin samayya, to yana iya kai mangarban ma bai da abin da zai kai cehonin gidan shi, balle wanda za a biya balas, ko ba gaskiya ba? To amma inda za ta taimake mu, mu ma za mu ba ta goyon ba 100%, a kai ko da ƙarfe 10 ne. To ka kowa lokacin da duk 10 za ta karato zuwa 9:30, zuwa abin da ya kai 10, kowa abin da Allah ya bashi sai ya haƙura ta gida.
Gwamnati da ra'ayina a kan shi, muna buƙatar cewa in dai wannan doka a yi ta ne domin a gano matsalolin da ke gudana a cikin wannan al'amari, to muna masu addu'a Allah Ubangiji ya taimake su. Amma kuma ba mu da buƙatar wannan doka ta dawama haka, saboda me? Muna da kunci kan wannan al'amari. Saboda Allah akwai baƙi da ke zuwa, kuma mu masana'antar mu ce, hanyar sana'ar mu ce. Ba mu daga cikin azzalumai wanda ake kuka da su masu zaluntar mutane akan wannan. Mu ma muna gudun su, muna kuma roƙon Allah ya kiyaye mu da kansu. Akwai kuma baƙi waɗanda suke zuwa wa'anda mutum bai san da wannan ba. Akwai mai masana'anta, wurin sana'a shi yana nesa da inda gidan shi yake, ba da abun hawa. Wani kuma koda yana da abun hawa, an ce kada ya hau abun hawan nan wanda ya jibinci mashin. Wani bai da ƙarfin mashin, bai da ƙarfin mota, mashin yake yin amfani da shi. Kaga ya shiga kunci, ya shiga damuwa. Saboda haka kaga za ta shafi tattalin arziki, kuma mutane za su samu matsaloli. Akwai dattawa daga cikinmu waɗanda ba su iya yin wannan aiki da rana.
Sai da daddare suke dan fitowa su dan nemi abincinsu, kuma sun ta'allaka ne akan wannan express din da okada. Saboda haka in aka yi blocking ɗinta, kaga an samu damuwa, matuƙar damuwa. Saboda haka muna da damuwa akan wannan al'amari. Sai dai mi idan gwamnati ta ce ta ɗora shi, ba mu san meye nufin ta ba akan wannan. Muna kuma yi mata addu'a, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, Allah ya sanya wannan matsala ta warware ta kwaranye.